Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan wani taro ne, irin taro na intanet wanda aka samu wasu Yarbawa suna yi akan darasin taron nasu shine kuma ƙalubalen da suke fuskanta na yadda ake yunƙurin musuluntar da Najeriya gaba ɗayanta. Inda suka ce "Oduduwa land under siege", kamar a ce ƙasar Oduduwa tana ƙarƙashin mamaya. So wannan yana nuna ƙasar Oduduwa, kun ga yanzu sun fito suna maganar "Oduduwa land is under siege". So abin da nake son al'umma su fahimta a nan, ga Inyamurai can suna magana Biafra, suna magana akan yankin ƙasarsu. Ga Yarbawa su ma yanzu sun kawo wani tsarfa cewa za a musuluntar da Najeriya. Yanzu shugaban ƙasar Najeriya na yanzu ba Bayarabe bane ba, kuma ba musulmi bane ba, ba shine jagoran Oduduwan ba? To amma ku duba ku kalli yadda suka ɗauko wannan tsarfar a yau cewa wai za a musuluntar da Najeriya. Kuma Yarbawan ne suke mulki. To Yarbawan ne za su musuluntar da Najeriya kowa? Saboda haka zance ne da kowane yanki yanzu ya samu damar ɗauko maganganu da yake so ya yi, saboda kowa ya tabbatar da cewa yunƙurin nan da ya taho yunƙuri ne na kowane yanki ya tsira na bakinsa, irin abin da ake cewa gafiya tsira na bakinki, kuma kowa zai fita da fitarsa. Dama yanayin tsarin tafiyar da gwamnati da ake yi da ƙoƙarin mai da komai Lagos da ake yi da kuma ƙoƙarin gyara da ake kashe kuɗaɗe domin gyara Dodan Barrack yana nuna muku cewa lallai akwai maganganu da ake son a bunƙasa wancan yanki saboda tunanin na wato me zai je ya zo a ƙasar. Dama ba a manta ba, shugaban ƙasar tun a baya ya sha cewa shi fa bai yarda da Najeriya a matsayin ƙasa ɗaya ba. Ya faɗi wannan magana, na san da yawa 'yan Najeriya suna nan da jaridun inda yake cewa shi bai yarda da Najeriya a matsayin one nation ba. So iya da wannan tunanin dama. Saboda haka abin da yasa nake kawo wannan labarin, ƙalubale nake son nuna mana mu mutanen Arewa cewa wannan yunƙuri na wato Oduduwa ya kamata a sani an fara shirya shi tun gabanin a ba Najeriya 'yancin kanta. Suke yunƙuri, suke tattaunawa domin fitar da yankin ƙasarsu. Haka yankin Biafra su ma sun yi wannan tunani tun wurin shekarun 1949 suka fara tunanin fitar da yankinsu tun ma gabanin a bawa Najeriya 'yancin kan nata baki ɗaya. Kuma suna aiki ba dare ba rana don wannan. Babu wanda suke zaune kawai suke kallon cewa ƙasa ɗaya al'umma ɗaya sai mutanen Afirka kuma sai mutanen Arewa, kuma su aka fi kowa cuta a cikin tsarin. Su suka fi kowa talauci a yanzu, su suka fi kowa jahilci a yanzu, su suka fi kowa rashin aikin yi a yanzu, su suka fi kowa tarin matsalar wato tsaro a yanzu. Duk wata matsala, cututtuka ne da komai, in ka kalli ratio din za ka ga 'yan Arewa ne suka fi kowa. Sakamakon ba su da wani tsari, iyayensu, dattawansu ba su yi musu tunanin komai ba, ba su tunanin gobensu a komai ba, ba abin da suka yi musu sai sata kawai da munafurci da wani in ya zo su take shi da ya kansu da kansu. Duk sanda aka samu wani cikin su ya taso zai yi abin arziki, to su da su ake haɗa kai su kashe shi ko su tabbatar da bai nasara ba. Wannan munafincin shine ya taso kuma ya samo tun daga lokacin Sardauna wannan munafincin ya faru, shine ke cin jikinmu har yanzu. Saboda haka ana zaune zaman kara zube ba da tunanin komai. Saboda haka su kuma can da yake suna da iyaye masu kirki, masu tunani, masu zurfin tunani, suna tunanin musu ƴaƴansu da jikokinsu ya za su kasance gobensu. Ina ƙara maimaitawa, ya ishe mu misali lokacin da suka ga hayaƙin masifar ta'addanci ta fara motsawa a ƙasar, suka fara ƙoƙarin nemo hanya ta ya za su zauna da masu ilimin cikinsu da masana tsaron cikinsu. Suka zauna kuma aka ba da mafita cewa lalle a kafa rundunoni na sa kai a cikin dajikansu na ƙasashen su na kudu, saboda dajikan su iya da duhu, in ya zama cewa wato ta'addanci ya shiga wannan wurin, to zai wahala fita. Saboda haka suka yi yunƙuri, gwamnoninsu da manya-manyan masu kuɗin suka haɗa kuɗi aka tayar da wannan runduna ta Amotekun take kula masa da dajikansu. Yau gashi sama ta koma ƙasa. Duk wanda zai tafiya da zarar ya shiga ɓangaren kudu bacci zai yi, amma yana shiga ɓangaren arewa sai ya fara sallalami. In ma bai san Allah ba a ranar dole sai ya addu'a, ko baya addu'a sai ya addu'a in ya zo wannan lokacin. An cire tsaro, an cire aminci tsakaninmu. Da arewa ce gidan aminci, a daji za ka yi faci ko ka samu matsalar mota, kulle mota kawai za ka gabata a nan gurin, ka je kwana ka ka samu mota ka lafiya lau. Amma wannan amincin da babu shi arewa. Ba mota ba ma, kai ma ɗauke ka za a yi. Iyayen suna kallo, dattawan suna kallo, duk wannan masifar da take faruwa ba mu taɓa ji sun tafi sun zauna da shugaban ƙasa, sun zauna sun ce me za a yi wa arewa ba, tsaron nan haka ya isa. Ba su taɓa daga wa shugaban ƙasa wuta akan wannan ba. Saboda me? Saboda kuɗi ya biya su, ya ba su kuɗaɗe.
Da yawa in lokaci ya ce wannan zai Atiku, wannan ayi Tinubu, wannan ayi Peter Obi, kowa sun kasa, kowa ya kasa, ya mai da abin wato haja. Idan an samu gwamnati kuma kullum sun ne rabon CB, a yi musu mukami kaza, a yi musu minista kaza, a yi musu kaza, aikin kenan, aikin kenan. Amma manya-manyan ƙungiyoyinsu ga sanan muna kallo na wancan yankin, kowa ya san ƙungiyoyinsu. Shugaban ƙasa ma sai ya rusuna musu saboda ƙimarsa, darajarsu a wurinsu. Amma ba abin da namu suka iya in ba sata ba da munafurci da cin junansu, shi suka iya. Kuma duk wanda ya yunkuro don ya taimake ku ko da shawarwari ne, su dakufe shi, bai iya ba. Nan wani shugaba ya fito yana cewa mun yi muku ba daidai ba, za mu gyara, za mu gyara. Mun ɗauka za a gyaran, har yanzu shekara 2 ko 3 shiru kake ji, babu labari. Wani tsohon wani gwamna ya zo a arewa yake magana cewa mu 'yan arewa mun samu damar da za mu taimake ku, mu ne ba mu taimake ku ba. Duk wannan abin ƙarya ne. Saboda haka ba wanda za mu yi wa Allah ya isa a yanzu in ba ku ba. Kun cuce mu, ba abin da kuke da mu in ba biyan bukatunku ba. Dattawan arewa da kuma wato malamai, wayannan su ne matsalar mu. Ba za a ce duka ba, ba a rasa mutanen kirki, amma ba su da yawa a ciki, kuma ba su da tasiri. Masu tasirin da su nake magana. Allah ka ba mu cewa lafiya.